Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna habibana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, babu ko shakka ya kamata ya kasance babban himmanmu a cikin duniya shine mai da hankali kan al'amuran lahira. Mu dinga diba ayyukan da ke sa mu saduwa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu dinga aikata ayyukan da za su yi muna jagora zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu samu guzuri na kirki, guzuri mai yawa wanda idan muka riƙa shi babu ko shakka za mu samu tsira a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai kash, idan ka dibi rayuwarmu a yau, za ka cimma ƙasatul qalb, bushewar zukata, bushewar zuciya ya yawa a cikinmu, ya jama'atul musulmin. Wanda ita zuciya idan ta ɓace, dukkanin gangan jiki gabaki ɗaya ya riga da ya ɓace, in ji manzon Allah. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke cikin Sahihi Muslim. Haka ma ya zo a cikin Silsila as-Sahiha, littafi na Imam al-Albani. Haka ma ya zo a cikin Sahihul Jami'i nashi, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa masa rahama. Wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa yake cewa cikin jiki akwai wata tsoka wadda har idan ta gyaru ta zama cikin aminci, ta kuɓuta, ta tsira, dukkanin gangan jiki gabaki ɗaya ya riga da ya gyaru. Haka ma idan ta ɓace, ta ɓace, ta lalace, ta tarwatse, dukkanin gangan jiki gabaki ɗaya ya riga da ya ɓace, in ji manzon Allah. Ala wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Masu hikima suke cewa zuciya ita ce shugaba, sauran gangan jiki gabaki ɗaya matsayin wato rundunoni ne ga zuciya. Domin zuciya ita ke ƙullawa, ita ke saƙawa, ita ke tsarawa. Sauran gaɓoɓi suke tafiya su je su yi sabin, su je su yi aiki gare ta. So ‘yan uwa musulmi, kada ya kasance zukatanmu a yau za mu bari su lalace, su tarwatse, su zama cikin halin da suke a ciki yau. Ya kasance zukatanmu sun zama da ku ba mu tsaya wurin bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Mu gyara rayukanmu, mu gyara zukatanmu, na iyalanmu su ma mu gyara. Amma har idan ya kasance za mu zauna cikin irin wannan rayuwar da muke a cikinta yau ɗin nan, babu ko shakka za mu samu baƙin ciki mai ɗorewa gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. ‘Yan uwa musulmi, halin da duniya take a ciki a yau, duk abin da kake gani yana faruwa ya samu asali ne a sanadiyar waɗanda ke cikin duniya. Duk wannan ɓannace-ɓannacen da ke faruwa, wannan lalace-lalacen da ke faruwa a cikin duniya gabaki ɗaya ya samo asali ne daga waɗanda ke zaune a cikin duniyar. Ya samo asali ne daga waɗanda ke zaune a cikin duniyar. Kada mu manta, asalin tarihi cikin wannan duniyar aljanu ne ke zaune a cikinta. Da suka zo suna lalaci a cikinta, ba su bautar Allah yadda ya umarce su. Allah ya aiko bayinsa waɗanda ba su saba ma Allah game da abin da ya umarce su. Haka ma idan Allah Ya hane su da abu, za su daina, ba za su aikata shi ba. Su ne mala'ikun Allah suka shigo a cikin wannan duniyar, suka kashe na kashewa, suka je da na kirki a cikinsu. Saboda wannan duniyar karan kanta ba gida ba ne na dawwama, gida ne duk wanda ya shigo shi idan bai samu dacewar Allah ba da taimakon Allah, babu ko shakka zai halaka a cikin shi. Gida ne da mutane ke ɗaukar shi wani wuri na dawwama, wani wuri na jin daɗi, wani wuri na kayan alfahari, wanda yake yin sawo sababar da gaba, ƙiyayya, hasada tsakanin mutum biyu. Yakan sababar da hasada da ƙiyayya da gaba da baƙin ciki tsakanin mutane da yawa a cikin wannan gida na duniya. Wanda har idan ka aje hankali ka yi mashi karatu ta natsuwa, shi wannan gidan na duniya za ka cimma gida ne kaɗai da ke sa maka baƙin ciki a yau, gobe sai ya faranta maka. Gida ne da ke sa yau ka samu matsala da ɗan uwanka, gobe sai ku shirya. Gida ne da ke sa ka samu matsala da kai da iyalinka, kuma gobe sai ku shirya. Gidan da ke ja maka matsaloli kala-kala dare da rana. Mai kamata gare ka? Ka san da cewa Allah ya turo ne, ya turo ka ne a cikin shi don mu bauta mashi, don mu bauta ma Allah Maɗaukakin sarki akan wato tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kamata ya kasance ita wannan rayuwar tamu ta kasance ga baki ɗayanta tana mai kwaikwayo ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rayuwarsa. Har ko idan ya kasance an saba matsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a cimma abin da ba a buƙata, abin da ba a so a cikin rayuwa. Ya kasance a cikin rayuwarmu a koda yaushe mai da himmanmu, mai da hankalinmu shine ƙoƙarin gyara zukatanmu. Akwai wani bala'i da ke faruwa a yau cikin Najeriya zance, wanda 'yan uwa musulmi wallahi ya kamata mu faɗaku. Mu musulmai ne ba kafirai ba, alhamdulillah. Mu musulmai ne ba kafirai ba, muna masu farin ciki da Allah ya musulmai. Muna roƙon Allah kamar da yake raya musulmai, Allah ya kashe muna matsayin musulmai. Domin zamanka musulmi ni'ima ce mai girma ƙwarin gaske. Ka nuna cewa mai tabbas kai mai addini ne, sa'an nan ni mai musulunci ne. Ka san addininka yana cikin asulai guda uku da ya kasance wajibi akan dukkanin wani mutum musulmi ya sa a cikin zuciyarsa. An ya'rifa al-abdu rabbahu, bawa ya san ubangijinsa. Wa an ya'rifa al-abdu dinahu, kuma bawa ya san addininsa. Wa an ya'rifa al-abdu nabiyahu Muhammad, kuma bawa ya san annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Addini ya kasance shine himmar ka babba a kodayaushe. Abin da kake ba da himma ko da shine wannan addinin, kamar yadda magabatan farko suka mai da hankali kan wannan addinin. Magabatan farko idan na faɗi, ya ɗauki dukkanin wani salihin bawa cikin lokacin annabawan suka gabata har zuwa lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma bayan lokacin manzon Allah, lokacin sahabbansa Allah ya ƙara musu yadda, da sauran manya-manya malaman musulunci, Allah maɗaukin sarki jikansa musu rahama ga baki diya. Idan ka ɗauko a lokacin annabawan Allah ga sunan kala-kala. Haka ma idan ka bincika cikin manya-manyan bayan Allah, cikin manya-manyan bayan Allah da dama cikinsu 'ya'yan annabawa ne da masu salihan bayan Allah, akwai mata cikinsu akwai maza. Rayuwarsu da suka aikata a cikin wannan duniyar ba irin wadda muke bace a yau. Lima? Saboda ya kasance akasarin mu abin da ke himmar mu a yau shine duniya ba lahira ba. Duniya ita ce himmar mu, lahira ga baki ɗaya ba mu damuwa da ita. Akwai wani hadisi in ma ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa lokacin alkiyama ya kusanto, babu abin da mutane suke karawa a cikin duniya illa kwaɗayi gare ta. Dare da rana in sarrafa a samu ta yana ƙara kwaɗayi kan duniya, amma sai ƙara guri, sai ƙara kwaɗayi, sai ƙara tsawaita buri a cikin duniya. Haka ma ba su ƙara komai ga lahira, ba su guzurin komai ga lahira illa nisantar Allah Maɗaukakin sarki. Illa nisantar Allah Maɗaukakin sarki. Ya takalabu na fi duniya, mutane dare da rana ƙoƙarin ake sai dai an tara duniya, sai dai an tara duniya ko da yaushe. Gudun tara wannan duniyar akan manta da hukunce-hukuncen Allah.
Wannan cin hancin karan kanshi idan an kawo, cinye shi za a yi. Duk wani kyama-kyama idan an samu za a ci ba tare da an bincika halal ne ko haram ba. La buƙata ɗaya ake mi a tura a cikin albatsanu, wanda yana cikin gaɓoɓi na cikin jiki waɗanda ke da hatsari ƙwarin gaske. A Sheikh Abdullahi bin Faude, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa masarama, Abdullahi Gwandu, yake cewa a cikin wani littafinsa, duk wanda ke son ya ji tsoron Allah, duk wanda ke son kiyaye dokokin Allah, ya samu rayuwa mai inganci, to tabbas wajibi ne a kan shi ya tsare gaɓoɓi guda biyar. Dole ne ya kiyaye gaɓoɓi guda biyar. Tsare wa'annan gaɓoɓin guda biyar yana cikin abin da ke jawo ma mutum arziki a cikin rayuwar shi, yana cikin abin da ke jama mutum imani a cikin rayuwar shi, yana cikin abin da ke jama mutum samun ilimi na addinin musulunci haka ma da na zamani, yana cikin abin da ke samun mutum ɗaukaka a wurin Allah Maɗaukakin sarki. In fact, yana cikin abin da ke ja mutum ya shiga a cikin aljanna. Ido wannan dole ne ka tsare wannan idon kallon haram. Hannu wannan dole ka tsare wannan hannun daga taɓin haram. Harshe wannan dole ne ka kiyaye shi daga faɗin haram. Haka ma kunne wannan dole kasance ka tsare shi daga sauran haram. Ciki wannan sai ka kiyaye menene zai shiga a cikin wannan cikin naka. Wanda har idan ka tsare a cikin rayuwarka, wallahi tallahi za ka shiga a cikin 'yan aljanna babu ko shakka. Domin idan ka bibiya ayoyin Alƙur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu bayani gamsasshe kan wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani idan dai ka tsara wa'annan gaɓoɓin gabaki ɗayansu, babu ko shakka za ka zama cikin 'yan aljanna, wallahi al'azim. 'Yan uwa musulmi, abin da ke faruwa yau a cikin duniya, musamman a cikin ƙasar mu ta Najeriya, domin a kodayaushe muna kuka ne kan abin da ke faruwa ga 'yan uwan musulmi dare da rana, iyalansu, yadda al'amuran tarbiyya gurɓace a yau cikin duniya. Wannan matsala ta shafi kalle-kallen fina-finai na 'yan Kannywood, kallon fina-finai 'yan Kannywood. Wallahi azim, wannan wata irin musiba ce ta tunkaro ƙasar Najeriya, inda ya kai da tasirin kallon waɗannan fina-finai ya yi yawa, ya samu gurbi a cikin zukatanmu, ya samu gurbi a cikin zukatan 'ya'yanmu, wanda ya kai da ya hana 'ya'yanmu yau su je makaranta su yi karatun addinin musulunci, ya hana su je su yi karatun boko, ya hana su je su samu abun da ke amfaninsu a cikin duniya, su samu aikin yi. Ya sabar da zinace-zinace tsakanin 'yan mata da samari, ya sababar da bala'uka kala-kala a cikin duniya. Me suke fa'idantarsuwa da shi a cikin wannan kallon fina-finai? La, ba abun da ake koya musu illa saba ma iyaye cikin shi, zagin iyaye, rashin girman ganin girman manya, rashin neman ilimin addinin musulunci, rashin ganin girman Allah maɗaukin sarki da manzon Allah, rashin ganin kimar addinin musulunci. Domin mu musulmai we are modest, mutane ne masu kunya babu ko shakka. Amma rashin kunya kaɗai ake bayyana su a cikin waɗannan fina-finan, wanda idan ka bincika a yanzu halin da ke faruwa a cikin shi, abun ya kai da yaran koda sun je makaranta, idan mata islamiyya ce, za ka cimma menene topic of their discussion shine waɗannan fina-finan da ake yi. 'Yan mata iyaye na sai musu wayoyi waɗannan Android phone suna rikawa. Haka ma samarin karin kansu, wani zai je idan ya je wurin aiki ne ya samu kuɗi ya siyo, idan ma gida ne aka sai mishi zai je ko da shi sai an ci mishi waɗannan fina-finan a cikin wayar shi. Wani idan bai gan shi ba bai samun wani farin ciki, bai samun kwanciyar hankali, dole sai ya kalli waɗannan fina-finan a cikin rayuwar shi. La ilaha illallah. Wannan shine abin da ke faruwa yau a cikin duniya, wanda idan mun aje hankali tabbas wannan ba tsira ba ne gare mu cikin rayuwa. Wannan ba tsira ba ne gare mu cikin rayuwa har idan ya kasance 'ya'yanmu wannan shine himmarsu. Amma sai dai kash, ina matsalar ta samu asali? Ta samu asali ne da gare mu iyaye, domin mu ke mai da hankali kan wannan, mu ke siyo wa'innan abubuwan mu sa a cikin ɗakunan mu, cikin gidajenmu, mu zauna da mu da iyalanmu din kallo a cikin gida. Yau ya kasance uba baya kishi, baya kunyar 'ya'yan shi da ke cikin gida, baya kunyar iyalinsa. Tare da shi ake zama, tare da iyalinsa ake zama cikin ɗaki ana kallo waɗannan tsiraici da ake kallo, wanda haramun ne a tafarki na addinin musulunci. Allah bai taɓa haramta kallon tsiraici ba tun farkon zamani har zuwa ƙarshen ƙiyama.
Ko da shi Allah umarni ma yake yi kan a runtsa gani da kallon haram, a runtsa ido da kallon haram, domin kallon haram yana gadar da baki a cikin zuciya, yana gadar da kunci a cikin zuciya, yana gadar da rayuwa mai kunci. Wannan shine abin da Allah ke bayani, domin kau da kai ne daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Bai kamata ya kasance muna ɗaukar ɗabi'u ba ne, muna samun halaye ba ne na kirki wai a wurin waɗannan da ba su da kunya. Allah ya shirya da su. A koda shi roƙon Allah muke, waɗanda ke waɗannan bala'ukan na fina-finan, ya Allah ka shirya da su, ya gane da su gaskiya. Kada ya kasance rayuwarmu su muke bi ma a koda shi. Ko su karan kansu amfani ake ne da budurcin yarinya, tana budurwa ana ganin komai a tsatsaye, komai lafiya kalau, za a dinga amfani da ita, a dinga bata kuɗaɗe. Da lokaci yayi da an ƙara amfani da ta, shi kenan an riga da an ƙare da ta. Wasu 'yan mata sun taso waɗanda suka fita wancan abin da ke gare ta can da, domin nata ya riga da ya ɓaci, yanzu za a ji ta a gefe. Kamar haka ne farayar fa, haka ne su ma karin kansu a mazan, musamman ma 'yan mata dai karan kansu. Kada ya kasance za a dinga amfani da rayuwarki wurin ƙoƙarin aikata duk abin da ake buƙata cikin rayuwarki. Bai kamata ba. Ke musulma ce, kada ya kasance ke za ki wulaƙanta kanki. Kina da kima, ki san kimar kanki, kina da mutunci, ki san mutuncin kanki, ki kawo mutuncin kanki, wanda bai kamata ya kasance kowa a cikin duniya zai iya cin wannan mutuncin gare ki ba, zai ƙwace wannan mutuncin gare ki. La, bai kamata ba. Ya kamata ya kasance ki san kimar kanki, Allah ya darajanta ki, bai kamata ce kin wulaƙanta kanki ba. Amma yau idan ka dubi rayuwar 'yan mata a yau ta zama sagada, yau kowa zai tsinta, kowa zai iya samu, da wanda ya kai da wanda bai kai ba, kowa zai tsinta. Duk mai ja wannan saboda iyaye sun kau da kai daga haƙƙin da ke a kansu na 'ya'yansu, na tarbiyya kenan. Ba su ba tarbiyya ingantacciya. Uwa na a cikin gida, uba na a cikin gida, yara za su aikata duk abin da suke buƙata ba tare da an musu magana ba. Idan ma yau an kasa maka magana, kada ka manta kana da Allah, tabbas zai maka magana. Da anna Allah subhanahu wa ta'ala la yakhafu ahadan, Allah baya tsoron kowa. Har idan ma nan kai a cikin duniya ba a maka magana, to Allah kiyama tabbas sai ya maka magana. Sannan zai iya fara jarabtarka, ya fara taɓa ka, ya fara maka kuba a nan cikin duniya kafin a je gobe kiyama. Domin wallahi tallahi duk wanda ya tsaya ya kau da kai daga ambaton Allah, ya kasa bauta ma Allah, ya kasa kiyaye dokoki da haƙƙoƙi da ke akan shiga Allah maɗaukin sarki, tabbas bai ganin abun da yake buƙata a cikin duniya. Balle a je wurin Allah gobe kiyama. Daman duniyar karan kanta da lahira dukkaninsu na Allah ne gabaki ɗaya. Waɗanda ke cikin duniyar da ma waɗanda ke a can lahira gabaki ɗaya dukkaninsu na Allah maɗaukakin sarki ne gabaki ɗayansu. So amma me yasa zai kasance a rayuwarmu a yau za mu ba da himma kan wannan abun da ke faruwa? Wannan wayar tana so ta ja hankalinmu, ta ja hankalinmu, ta ɓata mana rayuwa gabaki ɗaya. Ta ɓata mana rayuwa gabaki ɗaya ko da shi za ka cimma dare da rana cikin wannan wayar ce dare da rana. Muna ɓata lokacinmu kan abin da bai da amfani. Domin idan ka ɗauki kallon ɗanin fina-finan ga saurayi ko budurwa, ɓata lokaci ne. Samari da kasan da mai da hankali wurin karatu, 'yan mata da kasan da mai da hankali wurin karatu, sanin ciwon kai, ka sai idda kan kake maka kaikayi, ka san me za ka gyara ne a cikin rayuwarka. Bai kasance kaɗai za ka dinga aikata abin da ke disappointment ne kaɗai ke cikin ɓata na rayuwa da kuma lokaci. Ɓata lokaci ne kaɗai da ɓata rayuwa, ɓata rayuwa. Shi yasa wani malami yake cewa kada kasance a cikin fallasassu, alladhina da'at a'maruhum fi ghayri da'ati Allah azza wa jalla, waɗanda lokutansu, shekarunsu, rayuwarsu ta ɓace, ta wulaƙanta, ta tozarta daga ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Ya tsawon kukan da za su yi gobe kiyama, ya bakin cikinsu, ya hasararsu, ya nadamarsu. Allah ya kare mu. Kada ya kasance kana cikin waɗanda za su samu wannan muguwar rayuwar gobe kiyama. ‘Yan uwa musulmi, lallai idan za mu ce mu tafiyar da rayuwarmu akan halin take ciki a yau cikin duniya, babu kushaka idan ka bincika gobe mu ma ba zai kyau, ballantana lahirar mu ta kyau karan kanta. Domin wannan zamani ne da bala'uka masu yawa sun bala'uka da yawa sun yawa a cikin shi. Matsaloli kala-kala a kudu za ka cimma kullum gwammaje da yau, dare da rana. Talauci ya yi mana yawa, tsadar rayuwa ta mana yawa, kanmu ba mu san ma kima shi ba. Sannan wasu can Tsiraru da san Allah ko manzon Allah ba, ba san kima karin kanmu ba. Kashin mu ake dare da rana, wulaƙanta mu ake dare da rana, ƴaƴanmu ana wulaƙanta su, matan da mazan gaba ke da su. Me yasa? Saboda mun kau da kai daga ambaton Allah madaukakin sarki. Sannan dare da rana wa'azi ake yi, ana karatu littafin Allah maɗaukin sarki, amma ƙur'anin ma a yau ana son jaye shi gare mu da ƙarfi da yaji, sai an ƙwace alƙur'ani daga cikin ƙwaƙwalen ƴaƴanmu a yau, ballantana mu karan kanmu. Inda zaka ce mu abin ban takaici, waɗannan fina-finan da ake kallo a yau, musamman wani mugun fim da ake a ranar nan ta Juma'a, la ilaha illallah. A ranar Juma'a, ranar Juma'a da ake tashi a dinga bautar Allah Maɗaukakin sarki, ƴan uwa musulmi, lokacin da Allah halicci Annabi Adam ya shigar da shi a cikin aljanna, a lokacin ne fi da shi a cikin aljanna, kiyama ba ta tsayuwa sai ranar Juma'a, in ji Annabi Muhammad. Hadisin babu ko shakka ya inganta. Ka samu Musnadul Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, haka ma da Mu'jamul Kabir, littafi na Tabarani rahimahullahu ta'ala, hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma a ranar Juma'a ba mu gaggawa zuwa ga ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Za ka cimma samarinmu a ranar Juma'a ba su mayin wanka su je wurin sallar Juma'a. Amma fa idan aka ce maka buki ya tashi ko menene, za a yi wanka a gwangwaje a je. Gashi ko Allah ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin. A dinga kawa wurin kowace sallah, a je wurin sallah dinga kawa. Amma ina zuwan ma cikin gaggawa a je ba a yi. Idan ka je a cikin masallatayin Juma'a, su kake cimma a safful awwal? Su wane ne suka zuwa ƙarfe 9 zuwa 10 cikin masallaci? Su wane ne? Dattizawa ne, tsofaffi ne? Ina samarin ne? Aina shabab? Ina samari suke? Wasu suna can a wurin kallace-kallacen banza, wasu suna can wurin wani bala'i da bullo masamari a shi ne matsala ta ludo, wannan ludo wannan da ake a cikin waya, wannan bala'in. Wallahi ya kamata mu san ciwon kawunan. Kai kana nan dare da rana ko da saurayi, eh ni zan yi aure, zan yi me, zan yi me. Eh ka bi hanyar da ake samu a yi auren, baka bi ba. Sai mugun tsawaita guri na tsiya a cikin duniya. Dole zan kasance sai na gina gida kaza, sai na yi kaza da kaza, zan je shafin da matata, zan je menene da sauransu. Ta ya za a yi ka samu wannan ne a cikin rayuwa? Amma ka mai da hankali always, ko da yaushe, akasarin lokacinka, you are spending a lot of your time wurin ludo game wannan da ake a cikin waya. Ta ya za a yi ka samu wannan ne cikin rayuwa? Bai yiwa. You can't make your goals. Baka cimma abin da kake buƙata cikin rayuwarka. Dole sai ka miƙe. So gaskiya kamata ya kasance rayuwar mu samu gyara ta wa musulmi. Wannan lokaci mu ribance shi, lokacin da ake cikin shi na bazara ɗin nan, mu ribance shi, mu tashi mu dinga wata ma Allah cikin dare, amma ba shi yake ba. Qiyamul laili da yawa cikin mutane sun daina yin ta. Mutane da dama sun daina qiyamul laili a cikin dare. Wani ya samu dama, wannan daren ya zo, lokaci ne mai tsawo, ba zai dinga kallon fina-finai masu yawa a cikin dare. Wani ya dinga chatting a cikin dare, wani ya dinga kaza da kaza a cikin dare. A lokacin wani ke lalacin shi a cikin dare. Yanzu wani hali ne da Allah ya bashi ki gani a cikin rayuwar shi kamar ta ɗore mashi, zai dinga lalaci da kowace 'yar musulmi wanda ya samu, da kowace 'yar kafirai da ya samu cikin rayuwar shi. Saboda mai lokaci ne. Eh, idan ka yi amfani da lokacinka na ƙuruciya kan lalaci, gobenka ba zai yi kyau ba. Duk wanda ya kasance ya yi amfani da ƙuruce shi ko samartakar shi ko budurcinki a yadda kika buƙata a cikin rayuwa ba kan ambaton Allah ba, wallahi tallahi sai kin ga abin da baki so gobe a cikin duniya kafin ki je wurin Allah. Domin man shabba fi shay'in shabba alaihi, duk wanda ya taso a cikin wani abu cikin rayuwar shi, to haka yake tsufa da wannan abun, haka yake girma da wannan abun a cikin rayuwar shi. Idan ka miƙe lokacin samartakarka kana ambaton Allah, ka san ciwon kanka, kana zuwa makaranta, kana neman ilimin addinin musulunci, na bokon baka daina ba, wurin sana'a kana zuwa, kana girmar da iyayen mutane, kai ma idan ka girma za ka cimma wannan rayuwar, sannan kai ma za a maka irin wannan rayuwar. Amma idan ya kasance a lokacin ƙuruciyarka, a lokacin ƙuruciyarki, kina bayyana tsiricin jikinki, mutanen unguwa da dama sun gama kallon shaf ɗin jikinki gabaki ɗaya, wanda daɗewa ya riga da ya san kalar jikinki da yake, saboda wannan bala'ukan ɗinkunan da ake ga 'yan mata na rashin sanin kimar kai. Kana aikata duk an ka ga dama, ka roƙa irin wannan ka hannu, ka rungume irin wannan a nan, ka yi menene a nan, ka yi wannan lalacin, ka ci mana da cizon mutunci, ka yi menene a cikin rayuwarka, ka jira lokaci ne zai zo, kai ma idan ka girma za ka samu irin wannan rayuwar a cikin rayuwar kafin ka je wurin Allah. Idan ka je wurin Allah, sa'an nan ka cimma azaba mai radadi. Wannan ba shi ake buƙata ba. Allah ka shigar da mu.
Abin da ake buƙata a koda shine gyara, a gyara, a samu what is the solution kan dukkan matsaloli cikin rayuwa. Kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa ma anzalallahu da'an illa anzalallahu shifa'ahu. Allah bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai face ya saukar da maganin wannan ciwon. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ashe mai kamata? In every problem there must be solution. Cikin kowace matsala akwai gyara a cikinta. Sai dai da yawa cikin mutane ba san wannan ba. Wanda idan al'umma sun tsaya sun gyara, adiba menene mustaqbal na samarinmu, what is the future of our youth, menene gyara, menene gaban samarinmu a gobe? Amma idan ka auna rayuwarsu a yau, su ga bokon nan they are not functioning, they are not performing, ba su wani ƙoƙari cikin wannan harkar ta boko. Ballantana a ce ga wani abu addinin musulunci. Idan ka diba samarin da ke za su zo su nemi ilimin addinin musulunci, yan kaɗan ne ba su zuwa karatu. Inda za ka cimma a makarantun ne akasarinsu na addinin musulunci, islamiyoyi, za ka cimma 'yan mata sun fi a fiye da samari. Ina kuke ne samari? A ina kuke ne? Ina samari ne? 'Yan matan ne kaɗai ke cikin makarantun ne a kodin shi. An baro mu a baya, mu samari karan kanmu. Why we don't have to be like this? Ya kamata ya kasance mu san ciwon kawunanmu, ya kasance wannan ilimin mu zo a dama. Ba haka Annabi Muhammad ya rayu ba sallallahu alaihi wasallam. Idan dai mun kasance da manzon Allah muke koyi, to ya kamata ya kasance a ga wannan koyin ga rayuwarmu. Idan ya kasance Annabi Muhammad shi muke so a cikin rayuwarmu, za mu ibada kawunanmu, za mu ibada rayuwarmu, za mu ibada lokacinmu. Ya kamata mu zo mu ba da himma kan wannan a cikin rayuwarmu. Idan ka auna a cikin wannan unguwar ta makaran kanta, abin da ke faruwa cikin ta, mata ne malamai ke koyar da addinin musulunci. La ilaha illallah. Ya Allah ka saka musu da alkhairi. Amma idan ya kasance ina malaman ne maza da za su tsaya su ne koyarsuwa, ina suke ne? Ya kai da cikin irin unguwar namu da wahala ka samu hafizan alqur'ani kwara ɗaya cikin maza. La ilaha illallah. Hafizan qur'ani ya ce wannan saurayi ne, ana bugun gaba da shi, ana nuna shi da ya tsaca tabbas wannan ya san alqur'ani, ya hadace alqur'ani, ya san hadisan Annabi Muhammad, ya san menene. Da wahala ka samu a cikin wannan unguwar tamu. Ina abin ne zaka cimma ko da shi idan ka je, matan ne ke cikin makaranta sun nace, sun doge, sun kangare, sai sun samu ilimin addinin musulunci. Ya Allah ƙara sa albarka cikin rayuwar ƴan matan, ya Allah ya saka ma iyayensu da alkhairi, ya ba su ikon dagewa da nacewa su hana su aikata wa'annan abubuwan da suke aikatawa da za su hana su neman ilimin addinin musulunci. Wallahi bai kamata ya kasance rayuwar da muke ba a yau ita ce irin wannan rayuwar. Idan dai za mu ce ita za mu noce, ita za mu dinga yi a koda shi, so gaskiya a har gare mu ƴan uwa musulmi, musamman samari. Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Samari ina suke ne? Samarin da ake buƙata da suka san halin kansu, suka san ciwon kansu, sun san abin da ke damunsu, sun san menene gyara ga rayuwarsu, sun san menene ke gyara rayuwarsu, me ke gyara al'ummarsu. Amma ba wannan tunanin gabaki ɗaya cikin rayuwarmu. Idan ka cimma saurayi a yau, menene ke cikin zuciyarsa? Kullum ya samu kuɗi, idan ya samu kuɗi ya je ya kashe ma 'yan mata, ya je menene da sauransu. Waɗannan matan fa wanda karin kanka idan ma za ka kashe masu kuɗi ba san ma kima ka kabalanta na darajar kanka da ke masa irin wannan halin cikin rayuwa ba. So wannan gaskiya bai kamata ba. Muna faɗi ne a koda yaushe saboda a samu gyara, ba don wulaƙanta ba ko wani abu ga ƴan uwa musulmi. Allah ka shigar da mu. Amma gaskiya kamata ya kasance halin mu a gyara shi ƴan uwa musulmi, musamman samari. A miƙe ƙwarin gaske. Ya kamata ya kasance mu cin muku a koda yaushe samari kuna nan cikin makarantu ne ana karatu, ba laifi ba ne. Inda za ka ci mu cikin samarin mu wai ya kai da saurayin da zai tsaya wani fa ko wankan janaba bai iya aikata ba. La ilaha illallah. Aljanaba, subhanallah. La yastati an yasifa kaif yaf'ala. Bai sai da zai tsaya sifanta ma ya yake ta ba. Saurayi fa ashab, walakinahu ka gan shi cikin duniya taka yana takawa ɗaya bayan ɗaya, yana ɗaga faɗa ta damar ta hagu, yana aikata duk abin da ya dama. Amma kuma shi karan kanshi bai ma san kimar kanshi ba. In matan neman ilimi suke yau, idan ma ka je neman auren su suka san kiman kansu, haka ma gidan na ka san darajar 'ya'ya mata, za ka cimma akasari sai ka sha wala kafin ka nemi auren. Saboda me? Ba jahili. Jahili ba wanda ke buƙatar shi a cikin rayuwa. Ka zama mai ilimi na addinin musulunci, sannan ka je ka nema. Idan ka je ka nema, Allah shi zai baka tsaron shi a cikin rayuwa. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata wasiya da yake ma ɗaya daga cikin sabban shi, habarul umma wa imamil a'imma Abdullah bin Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yadda.
Yake ce mashi, ya gulam, ya kai yaro, ni zan koya maka wasu kalmomi, ka tsara Allah, Allah zai tsare ka. Ka tsara dokokin Allah kana cikin lokacin ƙuruciyarka. Ka dage da bautar Allah ko da shi kana cikin halin samartakarka, kada ka wulaƙanta kanka. Ka tsara Allah, za ka samu Allah a gaba gare ka cikin rayuwa. Tabbas idan ka tsara Allah Maɗaukakin sarki zai baka tsaronsa a cikin rayuwa, ya jaye maka tsoron kowa a cikin rayuwarka. Sa'annan ya jaye maka tsaron kowa a cikin rayuwarka, tsaron shi ne kaɗai zai dinga bibiyar ka a duk inda ka kasance a cikin rayuwarka. Min haythu ma kunta fi hayatika. Ri'ayatullahi subhanahu wa ta'ala wa hifdhi wa tawfiqi yakunu ma'ak kullu yawm kullu hin. Tsaron Allah da rukun shi da baka kariya shi zama gare ka ko da yaushe. Amma wani irin saurayi ne? Sai saurayin da ya kasance irin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda. Wanda su ne za a dinga bugun gaba da su gobe kiyama. Ashab, akwai hadisi shi ma ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa mutane guda bakwai yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu. Allah zai yi musu inuwa a lokacin da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Lokacin da wannan raɗaɗin ya yi wa na kiyama, matsaloli kala-kala sun afku lokacin farfajiyar kiyama. Amma su wahum min faza'i yawma idin aminun. Game da wannan firgicin, wannan rigimar da ke gobe kiyama, Allah zai amintar da su. Allah ka samu na cikin su. Cikin su Annabi Muhammad yake cewa wa shabun nasha'a fi ibadatillahi azza wa jal. Saurayin da ya taso a cikin bautar Allah madaukakin sarki. Ya Allah ka samu na cikin su a cikin rayuwar. Zai kasance cikin wannan halin. So saurayi shi ko da shi me yake cikin rashi ne mai ƙoƙarin aikata abin da ya kasance gyara ne gare shi da kuma al'umma. Amma ba a cimma saurayi ba, gashi nan ko da shi zaune ya kara waya, kallon fina-finai kaɗai yake yi. Kallon fina-finai kaɗai yake yi. Ya kamata mu gane wa musulmi, wannan ba rayuwa bace. Rayuwa mai inganci shine ka zo ka bauta ma Allah madaukakin sarki. Ya kasance addinin musulunci shine himmar ka a ko da yaushe. Ba ya kasance kana aikata duk abin da kake ga dama a cikin rayuwarka ba. Wannan bai dace ba. Allah madaukakin sarki ya shigar da mu. Yan uwa musulmi, iyaye maza da mata, ku mai da hankali kan 'ya'yanku, domin 'ya'yanku tabbas gobe kiyama sai Allah tambaye ku kan kiwon da ya baku. Duk wanda ke da 'ya mace ko ɗa namiji, tabbas Allah zai tambaye shi kan kiwon da ya bashi. Musamman tarbiyyar 'ya'ya mata a yau ta fi wahala. Tarbiyyar 'ya'ya mata a yau ta fi wahala. Me yasa? Saboda sun fi saurin karkacewa. So idan ya kasance 'ya'yan matan karan kansu ana barin su, za su aikata duk abin da suke so a cikin rayuwa. Me kake tamani ne? Za su lalace, za su ɓalɓalce. Sannan idan suka ɓace su matan karan kansu, mai zai faru? Ɓacin al'umma ne gabaki ɗaya kaf. Duk al'umma ne gabaki ɗaya mai za su ɓaci. Kada ku ba su ‘yancin kansu abin da suke buƙata. A'a, a tsaya da su mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, menene gyara a cikin rayuwarsu. Amma idan dai za a ce za a ba mace ‘yancin kanta, abin take buƙata wai ta aikata, shine ‘yancin kanta. Amma idan dai ‘yancin kai ne, musulunci ya riga da yawa mace ‘yancin kai fil azal. Ba wai a ce wani yanzu wani evolution ba, wani menene yanzu zai zo ya ƙara ba mace ƙwato mata ne ‘yancin kanta. Wani ‘yancin kai kuma za a ƙwato mata ne? Ana samun kaɗai wasu gurɓatattu waɗanda a cikinmu sun je sun gurɓace, sun ɓace, suna mai Yahudawa aiki, suke an so irin waɗannan kwangilolin ana zo ana aikatawa a cikin Najeriya saboda ɓata a gurɓata na abin nan ƴaƴa mata a kodayaushe. Wannan ba adalci ba ne. Sannan mu bai kamata kasance tarbiyya al-islamiyya da ke garin ba ya kasance duk mun manta da nan a cikin rayuwarmu. Ƴaƴan matan wani irin ƴanci ne za a ƙwatan mai ƴa mace? Wani irin ƴanci ne musulunci bai ma mace ba? Ki zauna a gida sai an je an nemo an kawo miki. So me kike buƙata ne kuma? Taskace ki ake yi. Me yasa yake cewa a tsare mata? Saboda mi masu amfani ne. Duk abu mai daraja ba a barin shi waje lalace. Ƙoƙarin kullum mai kullum shi ake. To ke kina daraja, ke ba wulaƙantacciya ba ce, so bai kamata ke ki wulaƙanta kanki ba a cikin rayuwa. Wa'ancan su ne ke wulaƙantattu, su wa'ancan Yahudawan da ba san kima kansu ba, darajar kansu. Amma mu tabbas ‘ya'ya matanmu babu ko shakka mutanen kirki, mutane alkhairi ne, ba wulaƙantattu ba ne. Amma matuƙar sai kasance suna ƙoƙarin bibiyar halin Yahudawa, ƙoƙarin kwaikwayon rayuwarsu, to tabbas su ma za su wulaƙanta. Haka Allah zame da su kal Yahudi wa Nasara, kamar Yahudawa Nasara, kuma ƙarshe Allah zuwa ga baki ɗan ya halaka su a cikin duniya, gobe kiyama su cimma ashaddul azab wurin shi. Allah ya shigar da mu. Kada ya kasance waɗannan shirarukan da ake a cikin gidajen rediyo ne, a gidajen talabijin ne, a social media ne, su ruɗe ki su ɓata miki rayuwa.
Kada ki manta tarbiyyar musulunci, amma ta ya za a yi kaɗai a kare 'yan matanmu da faɗawa cikin wannan bala'in da suke ɗauka irin wa'innan tarbiyyoyin da ake a cikin irin shirin Mata a Yau? Shiri ne da bai da amfani ga 'ya'ya mata ko kaɗan. Ke za ki tamanin cewa eh, ana ƙaruwa ƙwarin gaske, amma bala'in da ke cikin shi ya fi yawa fiye da alkhairin da ke cikin shi. Yaushe ne kika san ke har wai zaki amfani, wai zaki fa'idantu, ana wani koyar da menene cikin su, a gaito su munafukan malamai ciki su zo su dinga tafi da ana ja wasu hadisai na ƙarya cikin wannan shirin. Ta ya za a gyara rayuwarmu ne? Mata a Yau ba da amfani ga mata ga baki da yau. Ɓata rayuwarsu kaɗai yake yi, bai da wani amfani ga su. It has no any important cikin rayuwarsu ga baki ɗaya, babu shi. Ta ya za a yi ya gyara rayuwar ke ya mace ke da ke cikin addinin musulunci, kuma ɗiya irin musulma, kuma jikin yin musulma, kuma ya kasance irin wannan shirkan za su gyara miki rayuwa? Menene ke alkhairi cikin su? Za ki zauna ki dinga kallon tsiraici, wasu magana da ɓata lokaci. Ki je ki karanta Alqur'ani, ki je ki karanta hadisan Annabi Muhammad, za su gyara miki rayuwa. A duk duniya ba abun da ke gyara rayuwar ɗa musulmi ko ƴa musulma ko musulmi gaba ki ɗayansu irin mai addinin musulunci. Allah ya ba mu Alqur'ani, ya ba mu hadisan Annabi Muhammad, cikin su akwai gyara cikin rayuwa. Idan mun tsaya mun aje hankali, mun mai da hankali, tabbas za mu samu gyaran da ke cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Magana manzo Allah ce da yake cewa na ban muku abubuwa guda biyu waɗanda idan kun riko da su ba za ku bace ba har abada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzon Allah baya magana ta son zuciya. Innahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da yake faɗi wahayi ne min indillahi subhanahu wa ta'ala, min fawqi sab'a samawat, tun saman bakwai aka saukar da shi. Idan ku riko da su guda biyu ɗin nan za ku tsira, za ku gyara cikin rayuwa. Menene? Littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alqur'ani gyara ne, sunnar Manzon Allah gyara ce. Zaka lura duk saurayin da duk mutumin da Qur'ani ya ratsa zuciyar shi, zaka cimma ko da shi me yana ƙoƙarin mai ji ne da al'amuran kashi, bai damuwa da wani ya hasanance shi, wani bai san shi, wani na ƙin shi, wani na mishi menene. La, me yake gyara ko da shi yana ƙoƙarin diba ne kan menene abin da rayuwar shi ke buƙata. Bai da wani guri a cikin rayuwar shi illa mai haɗuwa da Allah, gyara rayuwar shi ko da shi, taimakon yan uwa musulmai. Amma idan za mu ce wai za mu ɗauki rayuwarmu ne a social media, wannan amfani ne? La, ba amfani ba ne wannan. Kaɗai mai ɓata lokaci ne cikin rayuwa. Wallahi al'azim, ku diba cikin rayuwa, za ku cimma iyayenmu sun rayu rayuwa mai inganci mai daɗi shekarun da suka gabata, ba irin yau ba. Zuwan wannan waye ya zo da bala'i mai girma mai yawa a cikin rayuwarmu, wanda aka sari ita za ta jefa mutane da dama a cikin ta jahannama. Allah ya kare mu da zama cikin su. So yan uwa musulmi, gaskiya wannan bai kamata ba. Muna faɗin wannan ko da shi mana ɗan kausa harshe, saboda ya kamata ya kasance nuni ne ya ishi mai hankali. Mu gyara, mu gyara rayuwar nan tamu. Lokaci ne kaɗan rage, alamomin tashin alkiyama kaɗan ne kaɗan daga cikin suka rage a cikin duniya. Allah ya gaskiya ke cewa kiyama ta kusanto, na kusa in ɓoye ta ga mutane saboda in saka ma kowa da abin da yake aikatawa. Allah ka saka min da alkhairi a cikin rayuwarmu. So amma ƴan uwa musulmi, ya kamata ya kasance gyara rayuwarmu ko da shi ƙoƙarin mu aikata mun da ke mai alkhairi ne, gyara ne a cikin rayuwarmu. Wallahi alazim, amma wannan bala'in na waya ya kai da tasirin shi ya wuce duk da kake tamani a cikin rayuwarka. Ya Allah ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka ba mu ikon koyi da manzon Allah, ka kawo mana aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin jihar mu ta Sokoto da ƙasar mu ta Najeriya gabaki ɗaya. Ya Allah, waɗannan bala'ukan na kidnappers, ya Allah ƙara mana maganin su a cikin rayuwarmu, ka shigar da samari da ƴan mata musulmi gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.